Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin Annabi Ayuba alaihi salam wanda muka saba kawo muku a wannan channel ɗinmu mai tarin albarka. Ga ci gaban tarihin kamar haka. Wanda saboda tsananin rashin lafiyar da yake ciki babu wanda ke magana da shi, daga ƙarshe ma ya yanke shawarar ficewa daga wannan garin, ya koma bayan gari ya zauna a bukka, wanda hakan ya sa dukkan mutanen garin suka yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninsu da shi. Babu wanda ya kula da haƙƙinsa a cikin al'ummar garin sai matarsa kawai, kuma ita ce kawai ta san ƙimar irin kyautatawar da ya yi mata, domin ba sa nuna masa tausayi da soyayya da ya kamata su nuna masa. Matarsa ita ce kawai take kai kawo a wajensa, inda da kullum da sassafe takan je ta tsaftace wajen da yake kwance, ta gyara kayansa kuma ta tsaftace masa jikinsa. Duk kuwa da rauni da take da shi da rashin kuɗin, wanda ya kai takan je ta yi wa mutane aikin ƙwadago kafin ta samu kuɗin da za ta tanadarwa da mijinta abincin da zai ci. Kuma ta ci gaba da haƙuri da wannan yanayi da take ciki ba tare da gajiyawa ba, duk da irin jin daɗin da ya kasance a ciki da kuma irin dukiya da yake da shi. Kana daga bisani kuma ya rasa dukkan abin da ya mallaka. Aka jarabce shi da rashin lafiya da kuma irin halin da ya faɗa tare da matarsa na talauci da fatara. Annabi Ayuba alaihi salam ya yi haƙuri, babu abin da yake yi banda godiya ga mahaliccinsa. Irin wannan matsayi da Annabi Ayuba alaihi salam ya kai ya zama abin koyi da buga misali ga sauran al'ummomi da suka zo bayansa. Kamar yadda mawallafin littafin Bidaya wan Nihaya ya kawo a cikin littafinsa mujalladi na 1 cewa wata rana matar Annabi Ayuba alaihi salam ta taɓa tambayarsa cewa, ashe ba za ka gabatar da buƙatarka ba a wajen Ubangijinka ba da ya yaye maka wannan rashin lafiya da take addabarka? Sai ya ba ta amsa da cewa, na kwashe shekaru 70 ina cikin ƙoshin lafiya, ina gudanar da rayuwata cikin walwala da jin daɗi. Don haka, don na yi haƙuri game da shekaru 7 kawai da wannan hali da nake ciki, ai bai yi kaɗan ba. Sai dai masana suna da saɓani game da tsawon lokacin da Annabi Ayuba alaihi salam ya ɗauka yana rashin lafiya. Wasu sun bayyana cewa shekaru 30 ya kwashe yana rashin lafiya, wasu kuma suka ce shekaru 7 ya kwashe yana fama da rashin lafiya. Inda wasu ma suka nuna cewa watanni ne kawai, wasu kuma sun nuna cewa shekaru 18 ne. Allahu a'lam. Ko shakka babu, haƙuri da nuna godiya ga Ubangiji da Annabi Ayuba alaihi salam ya yi abin koyi ne ga dukkan talikai, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya siffanta Annabi Ayuba alaihi salam a matsayin ɗaya daga cikin manyan bayinsa, kuma ya bayyana shi a matsayin mai haƙuri, kuma yana daga cikin zaɓaɓɓu, kuma yana daga cikin bayinsa salihai na gari, kuma abin koyi ga dukkan duniya baki ɗayanta. ‘Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wannan tarihi na Annabi Ayuba alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.